الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا 2025 daga masallacin Garki Area 8 a cikin birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Wannan shine darasi na 16 cikin jerin darussa na tafsirin Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta 30. Fadan Allah madaukakin sarki, wa iz qala rabbuka lil mala'ika. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kuma ka ambata musu lokacin da Allah madaukakin sarki Ubangijinka, qala rabbuka, Ubangijinka ya ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni mai sanya maye ne a cikin ƙasa. Qalu, suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha, shin zaka sanya wanda zai yi barna ne a cikinta, wa yasfiku dima'a, kuma yayi ta zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhalin mu muke tasbihi muna tsarkakewa da gode maka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka. Qala, ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamu, lalle ni na san abin da baku sani ba. Wannan shine farkon batu game da kissar halitta Annabi Adam alaihi salam a cikin wannan sura mai albarka, kuma ita ce farkon kissa tun daga inda muka taso daga cikin suratul Fatiha. Allah madaukakin sarki ya biyo bayan wannan kissa da batun da aka yi na halittar duka duniya. Kun ga an yi magana akan halitta gabaki ɗaya, fadan Allah madaukakin sarki da yake cewa, wato huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila as-sama'i kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Sannan Allah ya ce shine huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Allah da ya halitta muku duk abin da ke cikin sammai da ƙasa, ma fil ardi jami'a thumma stawa ila as-sama'i, sannan ya daidaita zuwa ga sama, ya ainihin wato yi halitta ta kamar yadda muka ji a darasa biyu na baya. Sai aka biyo bayan wannan zancen da batu game da halittar asalin jinsin ɗan adam. Bayan an gama halittar duka duniya, sammai da ƙasa, an ba mu labarin halittar da aka yi a ciki, sai kuma Allah ya biyo baya da labarin halittar asalin jinsin ɗan adam, don a nuna alaƙar da ke tsakanin wannan duniya da kuma wannan halitta ta ɗan adam, don kuma a wargaza duk wani tunani na cewa babu wato wannan halitta ba wanda ya ta kamar ita sai kanta, irin tunani na 'yan dahariya ɗin, wato tabbatar da cewa waɗannan halittu kamar yadda sammai da ƙasa da abin da ke cikinsu muka ji cewa ga wanda ya yi su, ga sanda Allah ya yi su, ba kuma mu sani cewa asalin wannan jinsi na ɗan adam shi ma yana cikin halittun Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya yi. Daga cikin fa'idar wannan ambato a nan shine don a tabbatar da ɗayautakar Allah a wajen halitta. Shi ya yi sammai, ya yi ƙasai, ya yi ruwa, ya yi duwatsu, ya yi ƙasa, ya yi tsirrai, sannan kuma shi ya halicci asalin ɗan adam, sannan ya ba shi dama ya ci gaba da yaɗuwa a bisa yadda aka sani na auratayya. Shine al-Imam Ibn Kathir yake cewa yukhbiru ta'ala bimtinanihi ala bani adama.
Bitanwihihi bi dhikrihim fil mala'il a'la qabla ijadihim. Wannan ambato a cikin sa akwai wata baiwa da Allah ya ma dan adam wajen nuna cewa asalin dan adam kafin ya zo duniya an sanya wato ubansa na farko a cikin halittu da suke a madaukakin wuri tare da Allah a cikin aljanna. Wannan kisa ta Annabi Adam alaihi salam ta da muhimmanci ƙwarai a cikin addinin musulunci game da fahimtar rayuwa, game da sanin hikima da asalin halittar ɗan adam. Ɗan adam ya san cewa shi ba wata tsiya bace wanda zai dinga kafafa, don kuma ɗan adam ya san cewa yadda aka ga asalinsa kuma ga inda ya nufata, kuma ga abin da ake nema da shi yana so ya koma ga asalin shi shine aljanna. Da haka za mu ga cewa Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan kissa a wurare mabambanta a cikin Alkur'ani, kamar wurare guda bakwai. Wasu wuraren an tsawaita ta, kamar a nan an faɗi dalla-dallanta, kamar cikin suratul A'raf. Wani wurin an taƙaita ta ƙwarai, kamar cikin suratul Kahfi, wanda aya ɗaya ce ma a wajen. Wani wajen an zo da tafsilin duka abin da ya faru, wani wajen kuma ba a zo da shi ba, kamar cikin suratul Taha, kamar cikin suratul Sad, da an faɗi tafsilin abin da ya faru dalla-dalla kamar yadda aka faɗi a nan. Wannan bambance-bambancen suna komawa ne ga manufar kowace sura. Kowace sura cikin surorin Alkur'ani tana da manufar da za aka saukar da ita, to kuma manufar ta ɗin nan duk abin da za a kawo a ciki sai ya dace da manufar. Wannan shi ke ja daga wata kissa ta yi tsayi, wata bata yi ba, wata kissa ta zo da wani zance wanda wani bata zo da shi. Wuri na farko da aka ambaci wannan kissa shine nan wajen cikin Baqara. Sannan ka tsallaka ka tafi cikin suratu Al-A'raf, zaka ga tana nan a farko farkon sura, daga cikin inda Allah yake cewa walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidina, farkon suratu Al-A'raf. Sannan a cikin suratul Hijri nan ma daga faɗin Allah madaukakin sarki, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, daga cikin farko farkon suratu Al-Hijr wajen aya ta 20 da wani abu. Sai kuma cikin suratu Bani Isra'il, cikin suratu Bani Isra'il nan ma an ambata da Allah yake cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa qala a asjudu liman khalaqata dina. Nan zaka ga aya ce guda ɗaya aka ambaci labarin a takeice ƙwarai. Da cikin suratul Kahfi, cikin suratul Kahfi ita ma an ambata wa id okay, cikin suratul Kahfi shine ke aya ɗaya, afwan. A cikin suratul Kahfi shine faɗin Allah wa id qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bisa lidh-dhalimin badala. Iya kissa kenan, aya guda ɗaya. A cikin suratul Taha an ambace ta da tafsiri kamar yadda yake a nan cikin Baqara, kamar yadda yake a cikin A'raf, tun daga badan Allah madaukakin sarki walaqad ahidna ila adama min qablu fanasi wa lam najid lahu azma. Haka nan kuma Allah ya sake ambatan wannan kissa a cikin suratul Sad, faɗin Allah id qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin. Mun zaka ga ta zo da wani siga daban, shine cewa babu adafi, babu wa id, id ne kawai, wanda wannan yana daga cikin abin da malamai suka kalla me yasa a nan ba a ce wa id ba, duk a sauran wuraren wa id, wa laqad ahidna, wa laqad khalaqana, wa id, wa id qulna, wa id qulna, amma a cikin suratu Sad sai kawai aka ce id qala rabbuka lil mala'ikati. Wannan akwai wata latifa ta fasaha a wajen wanda ba mahallin tattaunawa ta ba ne yanzu. Waɗannan wuraren in ka so za ka iya cewa su ne azaim na wuraren da aka ambaci isa annabi Adam alaihi salam da farkon halittarsa da gwagwarmaya. In ka so kana iya karawa cikin farkon suratul Nisa'i, ya ayyuhan nasu taqarrabakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Nan ma ishara ce latifa haka game da farkon halitta. Idan ka kalli duka waɗannan wuraren, in ka tattaro labaran da aka bayar Zaka ga cewa abubuwan da aka ambata game da kissar, na farko akwai irhasat, mala'iku sun fara hasashe. Allah ya ambaci hasashen da mala'iku suka yi bayan an gama halittar duniya. Sun yi hasashen cewa lalle Allah yana da wata manufa game da halittar duniyar. Allah ba zai halicci duniyar nan da duk ya yi ta kuma ya bar ta haka ba. Afasiftum annama khalaqnakum abasa. Ayoyin sun yi ishara zuwa ga wannan irhasat. Sannan ayoyin sun yi ishara zuwa ga sanarwar da Allah ya musu, kamar da aka fara kissa a nan, wa idh qulna lil mala'ikati wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, da ire-iren su, wa idh wa laqad ahidna ila adam. Wato Allah ya sanar da mala'iku cewa ga manufar da nake, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya sanar da mala'iku wannan nufin nashi. Abu na uku shine umarninsu da cewa idan na gama wannan halitta, to ina umurtar ku da ku faɗi ku yi mai sujuda ku gaishe shi. Sannan kuma kisoshin sun ba mu labarin cewa Iblis ya kangare, shi ya ƙi yin wannan sujuda da aka yi umarni, tare da cewa shi ba mala'ika ba ne, amma yana tarayya da su, sai aka umarce shi shi ma da ya sujuda, sai bai yi ba. Sannan kisoshin sun ba mu labarin tsinuwar da Allah ya wa, la'antar da Allah ya wa Iblis da kore shi daga cikin rahama, da kuma shi kuma alƙawarin da ya ɗaukar wa kansa cewa sai ya halakar da Adamu, sai ya halakar da zuriyarsa gabaki ɗaya in banda waɗanda Allah ya togaci. Sannan su shi suka ba mu labarin wato irin abin da Allah ya yi ma Annabi Adamu na kashedin cewa to ka kiyayi wannan da shaidani, abokin gabanka ne, abin la'anta ne, kuma baka yi da gaske ba lalle sai ya fitar da kai daga wannan ni'imar. Sannan kuma kisa ta ba mu labarin yadda annabi Adam ya fada cikin jarabawa, shedan ya halakar da shi, ya sanya mishi waswasi, kuma yayi abin da aka hane shi. Kuma kisa ta ba mu labarin yadda Allah madaukakin sarki ya yi mai annabi Adam tankiya da kuma horo da cewa to ya fita daga aljanna. In muka lura tun a nan a cikin Bakara, za mu ji cewa da Allah ya ce zai yi halittar, bai ce zai ajiye ta aljanna ba. Inni ja'ilun fil ardi, bai ce fil jannati ba. Wani dama wanda yake nuna Allah ya riga ya yi ƙaddarar shi akan cewa waɗannan abubuwan duka sai sun faru. Annabi Adam ba zai iya gujewa wannan ba. Shi sa Allah ya ce walaqad ahidna ila adama min qablu fanasi. Allah ya ce walam najid lahu azma. Hakika mun ɗaukawa annabi Adam alƙawari, mun danka mishi, sai ya manta ya rafkana. Allah ya ce ba mu samu dalilin da za mu kama shi, saboda mu muka kaddara mai wannan abin. Duk da haka za mu zo mu ji bayanai akai insha Allah. To wannan shine khulasar abin da ke cikin kissa. A duk inda ka karanta zaka samu wannan khulasar a cikin ayoyi na waɗannan wuraren ko a cikin wasu daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda idan lokaci ya bayu ko a wani yanayi za mu ishara zuwa ga wasu daga cikin su. To idan muka bi a ayar, za mu ji Allah yana cewa wa idh qala rabbuka. Allah ya ce kuma ka ambata musu sa'ad da Ubangijinka ya ce. Al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yana cewa a cikin wannan gabar akwai tabbatar da siffar magana ga Allah. Ka tuna musu sa'ad da Allah ya ce. Yana tabbatar da cewa Allah yana magana, kuma maganarsa akwai sauti, akwai harafi, akwai ma'ana. Kamar yadda yake a mazhabin magabata cikin malaman addinin musulunci. Tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki yana magana, kamar yadda gashi ya ce wa idh qala rabbuka, Allah yana magana. Allah ya ce ya kira Qur'ani da suna kalamullahi, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajurhu hatta yasma'a kalamallahi. Idan wani cikin kafirai ya nemi zai zo kusa da inda kake ya makwabce ka, Allah ya ce babu laifi ya zo inda kuke, ko cikin masallaci ne ya zauna ya ji zancen Allah. Saboda haka Allah yana magana, ko magana da Allah ya faɗa mala'iku sun ji ta kuma sun fahimce ta. Da haka tana da sauti, tana da harufa, tana da ma'ana, wanda wannan shine mazhabin ɗaukacin malaman magabata cikin sahabbai da tabi'ai da sauran a'imma na shari'a. Mu'tazila Su ne suka fanɗare daga wannan tafarki, suka ce ba su yadda a ce Allah yana magana ba. Da haka duk wanda ka ji yana cewa Allah baya magana, to ka sani da cewa wata aƙida ce mummuna irin ta Mu'tazila ita ce yake ɗaukowa. Su Mu'tazila wasu mutane ne wanda suke gabatar da hankalinsu akan nasoshin shari'a. Har yanzu akwai su, yawanci ana ce musu neo Mu'tazilites, wato sababbin Mu'tazilawa, waɗanda galibinsu a wannan zamanin zaka ga 'yan boko ne, masana ne na ilmomin boko, ko kuma malamai ne a cikin dai shari'ar musulunci, amma iliminsu yana da matsala ta fuskar amincewa da yadda sakankancewa da abubuwan da Allah ya faɗa game da aƙida, game da gaibu, game da makoma, da aljanna da wuta da kabari da sauransu. Suna ƙoƙarin su ga cewa sun dagwalgwala waɗannan mas'aloli. Su ne ake cewa Mu'tazila. Waɗannan mutane su kaɗai ne da su da ire-irensu suke ƙaryata cewa Allah yana magana. Babu shakka Allah yana magana sadda ya so, yadda ya so, a inda ya so, da wanda ya so. Allah ya magana da Annabi Musa, Annabi Musa ya ji shi. Allah ya yi magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare mabambanta. Allah ya yi magana da mala'iku kamar yadda muka ji a nan. Allah zai yi magana da bayinsa a ranar alkiyama, zai yi magana da wuta, zai yi magana da aljanna, zai yi magana da halittunsa. Saboda haka Allah yana magana. Wannan wuri yana tabbatar mana faɗin Allah madaukakin sarki, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Abinda Allah ya ce musu, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lafazin al mala'ika da ya ce lil mala'ikati, wannan jam'i ne na asalin mufradin shi mal'ak. Mal'aku shine asalin mufradinsa, shine ɗaya. Amma daga baya Larabawa sun cire alhamza sai kuma malak, sai suka bar wasalinta akan lamu ɗin, maimakon mal'aku sai kuma malak. Haka ake faɗa a cikin zance mafi shahara na Larabawa. Asalin abin da ake nufi da almal'ak shine saƙo ko ɗan saƙo, kamar da Allah ya ɗauki mala'iku a matsayin 'yan saƙo. Allah yana cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan. Allah yana zaɓen manzanni cikin mala'iku, wa minan nasi, kuma yana zaɓen manzanni cikin mutane. Manzanni cikin mala'iku su ne masu zuwa su zo su ɗauki saƙonni na ayyukan mutane da bayanan abin da ke faruwa a duniya su kai wa Allah, kuma su ɗauko saƙon annabta da manzanci su kawo wa annabawan Allah. Duka suna irin waɗannan, su ne sufara, su ne wato kamar a ce ambassadors tsakanin Allah da mutane, tsakanin mutane da Allah Maɗaukakin sarki. Don haka asalin ma'anar kalmar kenan a Larabci. Su waɗannan mala'iku wato su ne wasu halittu da Allah Maɗaukakin sarki ba mu labari a wurare mabambanta cewa ya halicce su ne daga haske, kuma suna mishi ayyuka ne mabambanta, kuma su bayin Allah ne, ba maza ba ne ba mata ba ne, ba su da jinsi, sannan kuma su ba sa ci ba sa sha, ba sa ƙaruwa ta hanyar reproduction, ko ba sa saɓa wa Allah akan duk wani abu da ya umarce su, abin da duk Allah ya umarce su shi suke. Ya zo a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ke cikin Sahih Muslim da Musnadul Imami Ahmad ibn Hanbal daga Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa khuliqatil mala'ikatu min nurin. Allah ya halicci mala'iku daga haske, wa khuliqal jannu min marijin min nari. Allah ya halicci shedanun aljanu, su kuma aljanu gaba ɗayan su afwan, daga yula, daga bakin wuta. Wa Adamu, shi kuma Adamu, mimma wusifa lakum, an halicce shi daga abin da aka siffanta muku, shine daga ƙasa ke. Abul Abbas al-Qurtubi a cikin sharhin Muslim yake cewa fakanu khairan mahdan, sai suka zama alkhairi tsantsassa, saboda su mala'iku an halicce su da madda ce wacce take alheri tsantsa. Annur, haka ce annuru wata madda ne wadda take alheri ne ga baki ɗinta. Abin da ake kira da suna haske mai suna annur, hasken shi duka alkhairi, ya saba da haske da ake kira da suna diya, mun yi magana akan su a baya, wanda yake hasken rana, haske ne mai haɗe da zafi, yana iya cutarwa. Amma irin hasken farin wata, irin hasken fitila wanda Allah ya kwatanta, Allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi kamishkat To wannan haske ne tsantsar mai albarka. Sai Allah ya halicci mala'iku daga wannan hasken, sai ya zama na cewa su ba su da ma yadda za su saba wa Allah, ba za su iya ba. Shi kuma shaiɗan aljani sai aka halicce shi daga wuta, sai ya zama na shi kuma hatsabibanci ya fi yawa a tare da shi. Domin wuta bala'in da ke cikinta ya fi alherin da ke cikinta yawa. Alherin kawai shine idan an dafa abinci ko an sarrafa ta an yi wani abu, amma mafi yawan abin da ke cikinta bala'i. Da ka ga hatsabibai sun yi yawa a cikin aljanu. Su kuma ɗan adam Allah ya halicce su daga abin da yake yana iya ɗaukan alkhairi, yana iya ɗaukan sharri. Ƙasa a cikinta akwai alkhairi, a cikinta akwai sharri. Kamar da muka ambaci hadisin al-Imam Tirmidhi a ran wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah da ya zo halitta annabi Adam sai da aka kwaɓa kowace irin ƙasa a wuri guda, da fara da baƙa da ja da mai ƙanshi da mai wari da mai tauri da mai laushi da mai yashi da mai marmara da mai duwatsu da mai laka, duk kowace irin ƙasa da ka sani sai da Allah ya haɗa su wuri guda aka kwaɓa su har suka kwaɓi gaba ɗaya. Sannan sai Allah maɗaukakin sarki ya halicci annabi Adam da wasu. Saboda haka idan an zo halittar ƴaƴan shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa minhumus sahlu was-sa'bu wa bayna dhalik. Zaga ƴan adam wani mai sauƙin mu'amala, wani mai wahalar sha'ani, wani kuma tsaka-tsaki. Wa minhumul abyadu wal aswad wa bayna dhalik, wani kuma fari, wani kuma baki, wani kuma wankan tarwada. Wa minhum kaza wa minhum kaza. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi ingantacce wanda al-Imam At-Tirmidhi ya rawaito shi a cikin littafin sa Al-Jami. Saboda haka wannan shine siffa na farko, kasancewar asalin madda halittar su daga mene? Daga haske. Sannan kuma Allah ya ba mu labarin cewa ba sa yin saban Allah, kamar da Allah yake faɗa, alaiha mala'ikatun ghiladu shidadu la ya'suna Allah ma amarahum. A cikin wuta masu gadinta wasu mala'iku ne wanda suke shidadun ghiladun, masu tsanani, shidadun masu tsanani har ila yau. La ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba wa Allah duk abin da ya umurce su, wa yaf'aluna ma yu'maruna. Sannan Allah ya ba mu labarin cewa su waɗannan mala'iku masu ƙarfi ne, shine gilad, masu ƙarfi, masu ƙarfin damatsa. Kuma sannan cewa su wasu bayi ne masu daraja a gurin Allah. Da Allah ya ce bal ibadun mukramuna, kuma Allah ya ce musu kiraman katibina, masu daraja ne, masu mutunci ne wanda suke rubuta duk abin da aka aikata. Sannan Allah ya ba mu labarin cewa ba sa yin gaban kansu sai abin da Allah ya ce su, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ba sa yin gaban kansu su aikata abin da Allah bai ce ba, irin yadda mutane suke kirkiran bidiyoyi su kirkiro abubuwa kuma su ce addinin Allah ne. Su mala'iku ba sa yin haka. La yasbiqunahu bil qawli, ba sa yin shishigi su riga Allah faɗin magana, wa hum kuma su sun kasance bi amrihi ya'maluna, suna aiki da umarnin Allah. Sannan Allah ya ba mu labari cewa a cikin sifofinsu suna da fuka-fukai, kamar da Allah yake cewa alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, wanda ya sanya mala'iku su zama 'yan saƙon shi, wanda ya yi su kuma suna da fuka-fukai, wasu suna da fuffuke biyu, wasu suna da uku uku, wasu kuma hurhudu. Sai Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, yana ƙara abin da ya ga dama a halitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin cewa ya ga mala'ika Jibrilu, wanda Allah ya ba da labari cewa ya gan shi sau biyu, ya gan shi wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin, ya taɓa ganin shi a farfajiyan nan wadda take mabayyaniya lokacin da ya zo ya kawo mishi wani sako a cikin wato farfajiyan Makka kenan. Kuma Allah ya ba mu labari wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, ya gan shi kuma karo na biyu lokacin da ya raka shi zuwa Isra'i da Mi'raji, lokacin da malaika Jibril ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kai ka wuce, ni an ce in tsaya iya nan. Sai annabi ya waigo sai ya gan shi. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin cewa sai na gan shi fuka-fukan shi guda 60,000 sun mamaye ko ina sararin inda ido zai iya gani. Shine yazidu fil khalqi ma yasha. Malaika Jibrilu wani gagarumin mala'ika ne, Shine allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa, mai tsananin ƙarfi ne. Kuma Allah ya kira shi da cewa ar-ruhul amin, nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika. Shi ruhi ne wanda yake amintacce, yana da ƴan rakiya da suke rako shi. Sannan Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin cewa suna da waza'if mabambanta, mala'ikun nan suna da ayyuka mabambanta. Akwai kamar shi mala'ika Jibrilu, shine jagoran su gabaki ɗaya, shine mai aikin kawo wahayi zuwa ga annabawan Allah. Idan aka samu wasu al'umma suka kangare, shi Allah yake aikowa ya zo ya cicciɓe su gabaki ɗaya ya halakar da su. Shi yasa Yahudawa suka kawo shubha cewa ba za su yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda wai abokin shi cikin mala'iku shine mala'ika Jibrilu. Su kuma wai suna mala'ika Jibrilu kallon cewa wai shi mala'ika ne wanda yake mamugunci. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Akwai mala'ikan da Allah ya wakilta shi dan aikin raba arziki, arziki da Allah yake ba mutane gabaki ɗaya. Akwai mala'ikan da shine in charge of wannan aspect din, shine mala'ika Israfil, Mika'il afwan, ko mala'ika Israfil shine mai busa ƙaho, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a cikin hadisi al-Imam Tirmidhi, tunda aka halicce shi, aka halicci ƙahon, aka bashi, aka ce gashi, yana nan ya saka a bakinsa, kuma yana nan yana kallon setin al'arshin Allah babu kiftawa, saboda kada ya waiga ko ya kifta ido a bayar da umarnin ya makara. Yana nan yana jiran umarnin Allah dan ya busa wannan ƙaho na tashin alkiyama. Sannan akwai mala'iku waɗanda suke yin wasu ayyuka waɗanda ba wannan ba, kaman munkarun wa nakir wanda suke yin tambayoyin kabari, kaman malakul mauti wanda shine jagoran rundunan mala'iku masu ɗaukar rai, kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, wanda yake ce ma azra'ilu. Idan azra'ilu sunan da ya tabbata shine malakul mauti, amma azra'ilu bai zo a cikin adabiyat ingantattu da aka samu. Sannan akwai mala'iku kuma waɗanda su kuma aikinsu kawai tasbihi ne ga Allah. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yas'amun la yafturuna, suna tasbihi tsawon dare da rana, suna kewaya wani ɗaki da ke sama setin Ka'aba da ake ce mishi Baitul Izza. Sun kullum guda 70,000 suke kewayawa, ba za a sake ganin su ba sai kuma har tashin alkiyama. Akwai mala'iku sayyahuna wanda suke yawo a cikin duniya, su kuma kamar wato 'yan jarida ne masu ɗaukar rahotanni. Su ne waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana suna yawo suna duba ina ne ake sallah, ina ne ake ambatan Allah, ina ne ake karatun Alkur'ani, suna ɗaukan attendance ɗin mutane suna kaiwa Allah labarin cewa da wane da wane da wane sun zauna a wurin karatu, da wane da wane da wane sun halarci sallah asuba a cikin jami'i. Sai Allah ya dinga announcing ɗin baiwar da ya musu ta gafara. To mala'iku dai suna nan iri daban-daban, kamar da Allah yake cewa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin su da iya ayyukansu sai dai Allah madaukakin sarki shi ubangijinsu. Hakanan kuma wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa mala'iku wasu halittu ne masu kunya, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, a Abubakar ya shigo, Sayyidina Umar shi ma ya shigo radiyallahu anhuma, bai rufe cinyoyinsa ba. Sai da Uthman ya shigo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rufe cinyarsa. Sai aka ce me yasa ka rufe yanzu da kaga wannan bawan Allah ya shigo? Yace ni ba zan ji kunyar wanda mala'iku ke jin kunyarsa ba. Kaga ya tabbatar da mala'iku suna jin kunya, suna da halin kunya. Akwai dai sifofi da yawa da aka ambata game da su. Mala'iku suna iya shiga cikin kamannin mutane, sukan shiga kamannin mutane kamar yadda mala'ika Jibrilu ya shiga kama, yake shiga kamar Dihya alkalbi ya zo ya magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yakan zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko dai a siffar shi ta asali ita ce waccan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, ko ya zo a wata siffa ta wani mutum cikin sahabbai, shine siffar Dihiyatul Kalbi, wanda ya kasance kyakkyawan mutum ne. Ko kuma wato ya zo cikin wata siffa daban, kamar yadda ya zo a cikin hadisin nan na tambaya, hadisin nan cikin arba'una hadisa da aka ce Wani matafiyi ya zo ko la yura alaihi asaru safari wa la ya'rifu minna ahad. To yana zuwa da wata siffa haka. Kuma Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa ya ba su dama suna iya shiga kamannin mutane, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa wata rana wani mutum ya fita zai je ziyara wurin wani dan uwansa a wani gari. Yana kan hanya sai wani mutum ya zo ya tsare shi, ya ce ina za ka je? Ya ce zan je gari kaza. Me za ka je yi? Ga abin da zai kai ni. Kana bin shi bashi ne? Ya ce babu bashi tsakankaninmu. Za ka je neman wata alfarma ne? Ya ce babu wata alfarma zan je nema, zan je ne kawai in gaishe da ɗan uwana don Allah. Ya ce to ni mala'ika ne, Allah ya turo ni in gaya maka cewa kai ɗin nan an gafarta ma zunubanka saboda wannan aikin da kai. Akwai irin waɗannan labaran da yawa na mala'iku da suke zuwa a siffan mutane, kuma wasu mutanen har su gansu. Ba dole ne ka san mala'ika ba ne in ba zamanin annabi ne da za a yi maka bayani ba, amma dai suna iya shiga irin kamannin mutane, su shiga cikin mutane a yi wani abu tare da su, ko su yi mutum wata bishara. Sannan daga cikin sifofinsu da aka ambata, sun kasance suna kyamar wari, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya ci tafarnuwa ko albasa to kada ya dinga shigowa masallaci cikin mutane ya zo ya kama sahu, saboda mala'iku suna nan a cikin sahun nan kuma suna jin warin abin da mutane suke jin warin, suna cutuwa da warin abin da mutane suke cutuwa da shi. Wannan ya daga cikin siffofin mala'iku. Akwai rubuce-rubuce da aka yi musamman a kansu, alamul mala'ika, akwai bayanai da yawa waɗanda ba zai yi a yi ta faɗinsa. Allah ya ce inni ja'il fil ardi khalifa. Ya ce ma mala'iku ku sani da cewa lalle ni na riga na yi niyya, na zartar da cewa zan sa wani maye a bayan ƙasa, a cikin ƙasa. Al-Imamu Tabari yake cewa mustakhlifun fil ardi khalifatan, ni zan sanya wani da zai tsaya matsayina, wa musayyirun fiha khalafan, zan sanya wato wasu wanda za su maye gurbi na, wanda za su kula min da ƙasar. Abinda lafazin al-khalifa ala wazan al-fa'ila, wanda ma'anan shi kamar a ce wato kamar yadda za a ce shine in aka ce khalafa fulanun fulanan fi hadha al-amri idza qama maqamahu, aka ce khalafa fulanun fulanan, wane yayi yana ma wane khilafa, wato ya zauna a matsayinsa. So da khalifan Allah a bayan ƙasa, ɗan adam khalifan Allah ne a bayan ƙasa, kamar da sayyidina Abu Bakrin ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayansa, wato ya zauna mazaunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar da ya zo shi kuma khalifan Abubakar, isa farko ake ce mishi khalifatu khalifati rasulillahi, wanda ya maye gurbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kada abin ya tsayi, shine sai Umar ya canza sunan zuwa Amirul Mu'minin, shugaban mu'minai. Dan za a ta cewa khalifatu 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 rasulillah, abin zai yi tsayi a open ended, to sai mai da shi Amirul Mu'minina, ya zama shine sunan muqam. Allah madaukin sarki ya tsara wannan ƙa'ida cewa ɗan adam shine makwafin Allah, shi zai wakilci Allah a duniya, shi zai shugabancin duniya, shi zai idarar duka ita kanta duniyar, kamar yadda Allah yake cewa thumma ja'alnakum khala'ifa min ba'dihim liyanzura, ko haka ne, kaifa ta'malu, ko linanzura ne?
لننظر.
Linanzura ne ko? Linanzura kaifa ta'malu. Allah ya yake ba mu labari ya ce mun sanya ku ku zama maye a bayan su don mu ga ya za ku aikata. Wato Allah madaukakin sarki ya maye gurbin waɗancan mutane da wasu. Daga nan ne ake ce ma shugaba khalifa, saboda yana wakiltar ainihin, ko dai saboda yana wakiltar duka al'ummarsa, shi a madadin su ne, yayi magana a madadin al'ummarsu ne, ko kuma saboda yana wakiltar hukuncin Allah a cikin su, ko dai ta fuskar wato wakilcin shi ga al'umma shine khalifan su, in yayi magana a madadin su, in ya sanya doka a madadin su, in ya bayar a madadin su, in ya hana a madadin su, ko kuma saboda yana wakiltar dokokin Allah a cikin su. Da haka ma'anar ayar shine inni ja'ilun fil ardi khalifatan minni yakhlufuni fil hukmi baina khalqi, inji Ibn Jarir. Allah ya ce wa mala'iku zan sanya wani a bayan ƙasa da zai maye gurbi na, ya dinga yin hukunci a madadina a bayan ƙasa. Wannan khalifan da ijma'in kowa da kowa shine Adamu alaihi salam, babu wani saɓani, da ba ambaci sunan shi a nan ba, amma za a ambata Suna a gaba. Qulna ya Adamu uskun out anta wa zawjukal janna da sauransu. Al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa yake cewa wannan aya ita ce asali, wato ita ce hujja ta farko game da wajabcin sanya shugaba wanda zai maye gurbin wato shugabanci, wanda kuma za a dinga yi mishi da'a, in ya ce a yi a yi, in ya ce a saurara a saurara, wanda al'umma za su haɗu ga baki ɗaya su ainihin saurare shi, wanda zai ba da hukunce-hukunce a matsayin shi na shugaba. Babu saɓani tsakanin malaman musulunci ga baki ɗaya game da wannan, in banda wasu mutane cikin mu'tazila, kaman wani wanda ake ce mishi Abdurrahman Al-Asam, wani mutum ba mu'tazili wanda ya shekara ta 225 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan malami na mu'tazila shine kadai yake cewa a'a, ba dole ba ne, baya daga cikin dole sai an yi shugaba. Amma mu abin da muka sani a musulunci, lalle din da mutane suka haɗu, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutane uku su kama hanya su tafiya sai sun naɗa wani shugaba a cikin su. Inda mutane uku za su zauna a wani ma'aikata ko a wani gida ko a wata anguwa ko a wani masallaci ko a halin wata tafiya, wajibi ne a cikinsu ya zama akwai guda ɗaya wanda shine mai faɗa a ji. To ina kuma ga a ce yawan al'ummar masallacin nan, ko yawan al'ummar garin nan, ko yawan al'ummar anguwan nan, ko ƙasar nan ta Najeriya, a ce kowa ya zaman kanshi, ba zai yiwu ba haka. Dole sai da shugabanni, sai da masu faɗa a ji, sai da masu tsawatarwa. So da haka wannan aya asali ce game da haka. Don haka shari'ar musulunci ta zo da wannan, ta zo da wannan tsare-tsaren, kamar da Allah yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, haka kuma ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa. Allah ya ce wa Annabi Dawuda, ya kai Annabi Dawud, mun sanya ka zama wakilin Allah a bayan ƙasa, kuma muna umarninka da ka dinga yin adalci tsakankanin mutane, kada ka yi son zuciya. Haka kuma Allah yake cewa wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Ubangiji yayi alƙawari ga waɗanda suke masu imani cewa lalle sai ya ba su riƙon ƙasa, sai ya ba su ƙasa ta zama su suke riƙonta kamar yadda ya ba na gabaninsu. Saboda haka za mu ga cewa al'ummar sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ijma'i bayan ɗan saɓanin da aka samu wajen naɗa khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar shi. Ba su yi annabi jana'iza ba sai da aka naɗa wannan khalifa. Tare da muhimmancin jana'iza ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba a yi ta ba sai da aka yi ittifaki, aka yi ijma'i akan cewa to sayyidina Abu Bakr shine khalifan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan ijma'in al'umma musulmi ne, babu wanda ya saba wannan ijma'in sai wasu takadare da suka zo daga baya a cikin Shi'a Rafida, a cikin ƴan ƙalaƙatu wanda ake ce ma Khawarij, su ne suka zo suka tsaga wannan ijma'i suka ce ba su yadda ba. Amma duk wani da ke dangantuwa ga musulunci da ya yarda da cewa sayyidina Abubakar shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasu isharori da suke nuni zuwa ga haka, duk da bai ayyana shi da baki ba, amma yayi ishara. Yana cikin rashin lafiya yana cewa wasu za su ce, wasu masu buri za su yi burin su samu shugabancin nan, amma ba za su samu ba. Allah da muminai ba za su yarda ba sai Abubakar. Wai aballahu wal mu'minuna illa Abubakar. Sannan wata mata ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wata uku kafin rasuwarsa, ta yi masa fatawa, ya ba ta amsa, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Sai ta ce to idan na dawo neman ƙarin bayani in baka nan fa? Ya ce in bana nan ki je gun Abubakar. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da bai da lafiya, rashin lafiyar shi na mutuwa ɗin nan, sayyidina Abubakar shi aka nada yayi sallah. Haka ko ranar da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tafi sulhu wajen wasu kabilu a cikin Madina, yayi latti har lokacin la'asar yayi. Sayyidina Bilal radiyallahu anhu ya kira sallah, ya waiga waiga sai ce Abubakar, in ka yadda za ka yi limanci zan tada iqama. Ce to shikenan ka yadda. Sahabbai babu wanda ya inkari. Kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo bai musu inkarin cewa me yasa aka sa Abubakar na'ibin sa. Sannan ko da yaushe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nuna masahabbai muhimmancin Abubakar, da yake ce musu, ya ce inda zan tafi lahira da ƙaunar wani irin ƙaunar da ke hana a ga laifin mutum, da na tafi lahira da ƙaunar Abubakar. Yace Allah ya aiko ni, kowa ya ƙaryata ni, Abubakar ya gasgata ni. Allah ya aiko ni, ba ni da komai da zan taimaki wannan addini, Abubakar ya ba da dukiyar shi duka aka taimaki addinin. Yace babu wanda dukiyarsa ta amfane ni a cikin daga addinin Allah kamar yadda dukiya Abubakar ta amfane ni. Waɗannan isharorin su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su, sahabbai suka ɗau izina daga nan cewa lallai Abubakar shi ya cancanta. Saboda haka naɗa sayyidina Abubakar da suka yi kafin a yi komai yana nuni zuwa ga muhimmancin samun shugabanni a koda yaushe a cikin al'ummar musulmi. Bai kamata a ce ga wani lokaci da za a samu wata lakuna wanda babu shugabanci ba, barnar da za a samu ba kaɗan ba ce. A haka nan in muka koma cikin littafin Giyathul Umam fil na Ibn al-Jawzi, za mu ji inda yake cewa fa nasbul imami inda al-imkani wajib. Yace saka shugaba duk sanda za a iya sa shugaban to dole ne. Wa dhahaba Abdurrahman ibn Kaysan ila annahu la yajib. Yace amma wani mutum mai suna Abdurrahman ibn Kaysan, shi ma dan Mu'tazila ne, ya ce ba dole ba ne. Wa yajuzu tarkun nafsi, tarkun nasi akhiyafan yaltaqimuna i'tilafan wa ikhtilafan. Wai za a iya barin mutane kawai su zama kaman dabbobi, kowa ya zaɓi iya waɗanda yake ganin abokan hulɗar shi ne kawai ya hulɗa da su, sauran ya rabu da su. Wannan magana ce ta kuskure. La yajma'uhum dabitun wala rabitun wala yarbitu shatatuhum rabitun. Wannan magana ce kuskure ta kuskure. Ya mana ishara zuwa ga kuskuren ta da ya ce wajibi ne ya zama akwai shugaba. Akwai al-Imamu al-Mawardi, littafin shi mai suna al-Ahkamus Sultaniyya, ka'idojin shugabanci a musulunci. A ciki yayi bayani dalla dalla game da wannan ka'idoji na kafa shugabanni, da yake cewa al-imamatu mawdu'atun li khilafatin nubuwa. Shugabanci an tsara shi ne dan ya maye gurbin annabta fi hirasatid din. Saboda haka wajibi ne shugabanni su kiyaye addini wa siyasatid duniya, kuma su kiyaye gudanar da rayuwa, wa aqdiha liman yaqumu biha fil ummati wajibun bil ijma'. Saboda haka wajibi ne al'umma su sa wanda zai musu shugabanci, wa in shadda minhum al-asab, ya ce ko da ke al-asamu ya fandare bai da wannan magana ba. Wannan magana ce ta al-Imam al-Mawardi a cikin littafinsa al-Ahkam sultaniyya. Ya ci gaba da cewa ya ɗauko daga Abu Ya'la al-Farra inda yake cewa nisbatul imami wajibatu, sanya shugaba dole ne. Al-Imam Ahmad yana cewa fitinar da za a samu a rana guda in babu shugaba za ta iya daidai da fitinar da za a samu a shekara 60 a hannun shugaba azzalimi. Wato a ce ga shugaba azzalimi shekara 60 yana zalunci, ya fi sauƙi a ce rana ɗaya babu shugaba. Kalli abin da ya faru da Sudan, kalli abin da yake faruwa irin su Libya da ire-iren su. A yayin da da ake ganin shugabannin wasu azzalumai ne, aka ce bari a kau da su. Da aka kau da su sai zama kuma ƙasar ma ta gagaru kowa, kowa ma zaman kanshi yake. Yanzu a Libya yadda mutane suke yawo da waya haka ake yawo da bindigogi. Akwai inda wani bai sai ya ce kanzil ba sai a kashe shi. Wanda kuma da shugaban ana ganin shi azzalumi, amma ya iya wato sanya al'umma ashe suna cikin jin daɗi da ba su sani. Yanzu mutanen Libya za su yi nadama, su yi fatan ina ma a mai da su zamanin Muammar Gaddafi ya ci gaba da abin da suke gani zalunci. Wannan yana daga cikin bala'in rashin shugaba. Duk yadda kake ganin wani shugaba ya lalace ko bai da kirki ko bai yi abin da ya kamata ba, inda za a wayi gari a ce babu shi, a ce kowa ya zaman kansa, to da ranan za a gane wato cewa ruwan sanyi baya yin shayi. Kamar mutum ne mai gida, duk yadda matar shi da 'ya'yan shi suke jin haushin shi, suna ganin shi azzalimi bai kyautawa, sai ran da ya faɗi ya mutu ko ran da ya bar su ya ce ku je you are on your own, sannan za su gane cewa ashe ba ƙaramin katanga ba ce gare su. To haka shugaba yake, katanga ce ga mutane inda sun gane in ya faɗi to sun shiga cikin wata sarƙaƙiya mai wahala. Al-Imamu Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam rahimahullah, a cikin littafin shi mai suna As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahi Ra'i war Ra'iyya, yana magana game da naɗa shugaba, yake cewa naɗa shugaba, samun tsari na shugabanci yana daga cikin manyan wajiban ayyuka da Allah ya ɗora mutane a duniya. Yace kai hasali ma da rayuwa da addini ba sa yiwa in babu shugabanci, saboda su ɗan adam ba za su iya cika maslahar kansu ba Da kansu, sai in akwai jagora wanda suka yarda da shi, wanda yake umarninsu ya hana su, wanda zai sa su yi abin da ya kamata ya hana su abin da bai kamata ba, wanda zai sa su yi abin da zai amfane su ya kau da su daga abin da ya cutar da su. Haka Allah ya yi ɗan adam, ba su yarda su zauna sakaka ba. Shi sa sai Allah ya fara sa musu shugaban tun kafin su taru. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, tun kafin a tara ziyarar annabi Adam aka sa musu shugaba. Ba wai sai an taru daga baya a yi tunanin to waye zai shugabanci. Da haka za ga duk inda musulmai suke suka riƙe wannan ɗabi'ar, ko a irin ƙasashenmu da musulmai suka rasa shugabanci wanda za a ce na khilafa ne, a irin ƙasashen musulmai wanda kusan fiye da shekara 100 musulmai ba su da khalifa na duniya, amma musulmai ba su wuce ba, suna ci gaba da zama a structure ɗinsu na jagoranci. Da haka za ga ko masallaci ne akwai liman, akwai 'yan kwamiti, akwai a anguwa akwai mai anguwa, ko akwai bulama, ko akwai ciyaman na kasuwa, ko na 'yan acaɓa, ko ina musulmi suka haɗu ba sa rasa samar da wani tsari wanda za su gudana ƙarƙashin shi, saboda wannan shine asalin al'ummar musulmi. Kuma duk inda musulmi za su ce ba za su yi wannan ba, za su samu kansu a cikin bala'i fiye da wanda suke ciki. Saboda haka mu gane muhimmancin samar da shugabanni a cikin duk inda muke rayuwa, ko mu daina musu mummunan fata, mu dinga musu kyakkyawan fata da fatan alkhairi, saboda idan sun gyaru, gyaruwar mu ce, idan sun yi alkhairi, mu ne za mu mora. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa, ya kawo wancan hadisin da muka ambata da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kharaja thalathatu nafa salasatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum. Idan wasu mutum uku mafi karanci za su yi tafiya, to su sa ɗayan su shugaba. Ko dai ya zama akwai wanda a cikin su dama an san shine shugaba, ya fi su shekaru, ko shine mahaifinsu, ko shine malaminsu, ko shine ogansu a office. In za ku yi tafiya da oganku a office, sai an tsaya an ce to waye shugaba, an san shine shugaba, dama shine daraktan ku, yana ba da umarni ko. Amma idan babu wannan wanda yake da capacity shugabanci, to sai a tsaya a ce to wane, mun naɗa ka a tafiyan nan, kai ne shugabanmu, kuma duk abin da ya ce a yi shi za a yi, matuƙar bai yi umarni da sabon Allah ba. Inda ya ce a tsaya a yi sallah, nan za a tsaya. Inda ya ce a ci abinci, nan za a ci. Inda ya ce a sha mai, nan za a sha. Sai dai shawara. Za ga ba ma iya yin wannan, kowa sai ya dinga kawo ra'ayin shi. In shugaba ya ce jama'a za mu tsaya mai sallah a wuri kaza, wani ce a haba da Allah gara mu wuce. Wannan ya saba wa tsarin biyayya ga shugabanni. In dai wurin nan da ya ambata ba wuri ne mummuna ba, to za a tsaya. Idan ko mummuna ne, sai a bashi shawara. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai sanda aka fita yaki, za mu yada zango a waje kaza. Sai wani sahabi ya ce, ya manzo Allah, wannan wurin da kace za a yada zango, Allah ne ya umarni ko dabarar yaki ce daga gare ka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunani na ne kawai. Sai ce to ya manzo Allah, ina da shawara, ina ganin nan wurin bai dace ba, wuri kaza ne ya dace. Kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki da shawararsa. Saboda haka abin da ya kamata a dinga wa shugabanni kenan, a musu nasiha, a ba su shawara, kuma abu umarnin da suka bayar matuƙar bai saba wa umarnin Allah ba. Bayan da ya kawo hadisai, sai Ibnu Taymiyya yake cewa fa aujaba ta'mir al-wahid fil ijtima'i al-qalil al-arid fi as-safari tanbihan bidhalika ala sa'iri anwa'i al-ijtima'i allati hiya aktharu wa adwam. Kaga aka ce a sa shugaba a halin tafiya, wanda halin tafiya mutane ne yan kaɗan, halin tafiya yanayi ne wanda yake temporary, da an gama tafiya kowa ya koma harkarsa. Dan a nuna maka cewa to idan hali ne wanda yake an fi yawa, shi ya fi cancanta a sa shugaba, da kuma hali na dindindin kamar zaman mu a unguwa, zaman mu a masallaci, zaman mu a wata kasuwa, a wata ma'aikata, a wani gari, din da musulmai suke. Mu ɗalibai ne a makaranta, to muna da shugabanninmu na ɗalibai. Mu musulmai ne a ma'aikata, muna da shugabanninmu na ma'aikata. Mu musulmai ne a masallaci, muna da shugabanninmu na masallacin. Mu musulmai ne a unguwa kaza, muna da shugabanninmu na wannan unguwa. Duk inda musulmai suke. Shi yasa aka ce sallah a zo a bi liman guda ɗaya. Limamin nan ba za ka yi kabbara ba sai yayi, ba za ka yi ruku'u ba sai yayi, ba za ka ɗago ba sai ya ɗago. In kai kafin shi, sallah ka ta ɓaci. Haka nan in za a yi azumi, sai shugaba guda ɗaya ya sanar cewa an ga wata, za a yi azumi. Haka ne idan aka je aikin haji, duk taron al'umma aikin haji akwai liman guda ɗaya da ake cewa amirul hajji, wanda shi zai ba da sallah a Arafa da sauransu, wanda zai huɗuba da sauransu. Duk waɗannan yana alamta mana muhimmancin shugabanci a cikin al'ummar musulmi. Hakan za a je jihadi sai an naɗa shugaba. Haka duk abin da ake, Haka a cikin gida Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-rajulu ra'in fi ahli baiti, mutum shugaba ne a cikin mutanen gidansa. To mu gane muhimmancin wannan. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa, ya ce wa kadhalika sa'iru ma awjaba Allahu min al-jihadi wal adli wa iqamati al-hajji wal juma'i wal a'yad wa nasr al-mazlum wa iqamati al-hudud la yatimu illa bil quwwati wal imara. Haka sauran abubuwan da Allah ya ce a yi na jihadi da tsaye da adalci da aikin haji da bukukuwa irin na juma'a da sallar idi da kuma sauran ayyukan da aka ce a yi, duk ba sa yiwuwa sai inda ƙarfi kuma sai inda shugabanci. Wali hadha ruwiya, na haka ake rawaitowa cewa inna sultana dhillullahi fil ard, shi shugaba yana matsayin inuwar Allah ne a cikin duniya. Haka ainihin wato Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin littafin sa mai suna wato a siyasatu shar'iyya fi islahir ra'i war ra'iyya. To haka nan al'alamatu Shankiti, kafin Shankiti, Ibn Ashur yana cewa wannan aya tana nuna wato tsananin buƙatar ɗan adam zuwa ga shugabanci. Tsananin buƙatar ɗan adam zuwa ga shugabanci shine abu na farko da Allah ya fara ayyana cewa zan yi kaza kafin ya yi halittar ɗan adam ɗin. Bai ce zan aiko musu da annabawa, ko zan ba su arziki, ko zan ba su ƴaƴa da jikoki, ko zan yi su ƙabilu daban-daban, ko zan yi su ƙasa daban-daban. Duk Allah bai ambaci wannan ba. Abin da ya fara ambata, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Haka wannan wato matsayi ne na larura ga ɗan adam cewa wajibi ne ya zama cewa wato ɗan adam yana da tsari na shugabanci a duk inda yake ainihin wato rayuwa. Muna ganin bari mu wannan aya ta yi mana gagara abin da na ɗauka za mu mata kwaf ɗaya, amma na ga ba za ta yi ba. In Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da bayani akan abin da ya saura na ragowa aya ni ja'ilun fi ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Ga wasu daga cikin tambayoyi. Wannan ya ce bana babana ya cika shekara 1 da rasuwa, ina son a taimaka mini da addu'a, sannan kuma akwai wani abu da ya kamata na yi mushi. To addu'a da ita ce kawai abin da ya kamata ka ci gaba da yi ko da yaushe. Babu wani buki na musamman da ake idan mutum ya mutu ko ya yi shekara kaza da mutuwa. Wannan anniversary ba al'adar addinin musulunci ba ne. Amma abin da ake so ko da yaushe mutum ya dinga yi ma mahaifansa da suka rasu da sauran musulmi addu'a, yana ambaton sunansu, yana nema musu gafara da nema musu ainihin rahmar Allah, da nema musu cewa Allah ya haskaka kabarinsu. Muna ma mahaifinka da sauran mahaifanmu gabaki ɗaya addu'a, Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya, Allah ya sa suna cikin kyakkyawan matsayi. Wannan ya ce mai hukuncin aure wanda babu yardan iyayen miji ko matar, dalilin difference na tribe? Ina jin kamar da masu tambaya irin wannan ko. Mace ba ta yin aure sai da izinin iyayenta. Karuwa ita ce mai aurar da kanta babu izinin iyayenta. Kuma idan tana da iyaye wanda suke raye, ko wani ya ɗaura mata aure, auren bai yi ba, sai dai in alƙali ne wanda shi yana sama da iyayen, alƙali ko khalifa. Amma wai dan wani malami kawai ko wani ɗan takife ya ɗaura mata aure ba da izinin iyayenta ba, wannan auren is void and no, bai yi ba. Sannan shi namiji idan balagagge ne wanda yake rashidi yana zaman kansa, ya halasta ya ɗaura wa kanshi aure, ya anshi aure a ɗaura masa ko ba da sanin iyayen shi ba. Sai dai abin da kullum ake cewa mu gane cewa shi aure al'ada ne, kuma Allah ya yarda cewa kowace al'umma su gudanar da aure gwargwadon al'adunsu. Shi sa idan mutum da matarsa suka musulunta, ba za a ce sai an nanata masa ɗaurin aure ba. Abinda suka yi a al'ummarsu ta kafirai da sunan aure, musulunci ya yarda da shi. Saboda haka idan mutum ya ga cewa zai iya, iyayen shi ba za su damu ba, shikenan ya halasta asali.
Wannan wani mai mota ne ɗan toshe hanya, masu motan Focus kuma suna so su shigo, ya tare hanya.
Amma dai neman albarka da neman a yi don wato ya zama da yadda su don su sa albarka, to shi ya fiye maka.
Wani mai mota ne ya ɗan tare hanya kuma wasu suna so su wuce.
Akwai mota Honda ABJ 572 wanda an ce ta tara hanya, mutane suna son wucewa. A tambaya ta biyu ya ce meye hukuncin, me abin da ke sa ka fara azumi? Abin da ke sa ka fara azumi shine mutum ya sadu da matarsa da rana. Amma idan mutum ba saduwa yayi ba, ko da ya zubar da mani, babu kafara, sai dai ramuwa ɗaya. Idan kuma mazi ne, babu ramuwa, babu kafara, amma ya rage wa azumin shi daraja.
Mutum ne ya manta bai yi sura ba har yayi ruku'u. Wanda ya manta bai karanta sura ba har yayi ruku'u, babu komai a kansa, babu sujudin rafkanuwa a kan shi, kuma raka'a ta yi insha Allah, saboda abin da ya manta baya cikin rukunai. Rukuni wanda zai bata yanayin sallah shine za a ce sai an yi sujuda ko wani abu da ya tabbata makamancin. An tambayi Alama Ibn Baz rahmatullahi alaihi game da irin wannan mas'ala, ya ce babu komai ga wanda ya manta sura, bai yi sura a cikin sallah ba, ba dole sai ya yi sujuda ba, tare da cewa a Malikiya akwai sujuda akan shi. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu saurara a daidai nan insha Allah, sai Allah ya kai mu darasi na gaba, shine zai zama darasi na 17 kenan ko a gobe insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da azumi da muke yi da qiyamul layl da karatun Alqur'ani da sauran ibadoji. Allah ka karɓa mana ayyukanmu na wannan azumi. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka sanya mu cikin bayinka da kake yantawa, ka sanya mu cikin waɗanda za mu samu tsira a wannan wata. Ka ji kan iyayenmu da malamanmu da sauran musulmi. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake yanta su daga wuta. Masu neman buƙatu mabambanta, Allah kai ka fi kowa sanin buƙatunsu. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka sanya mu cikin waɗanda kake yafe musu, ka sanya mu cikin waɗanda za ka sada da ni'imarka, ka sanya mu cikin bayinka yantattu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.